Subhanallah, 'yan bindiga sun shigo ƙaramar hukumar Ungogo da ke Kano. Bana ya yi kace-kace da Hadiza Gabon. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending na wa'annan shahararrun 'yan masana'antar TikTok ɗin nan guda biyu, wato ɗan Sarkin Kilishi da kuma ɗan Baban Gawuna, inda suke magana akan cewar fa ɗan Baban Gawuna ya samu wani kira wanda aka kira shi ake masa barazanar da za a yi kidnapping ɗinsa, inda akan hakan ne suka fito suke magana akan cewar su dai fa in dai magana ne akan 'yan siyasa, to ba za su fasa ba, dole sai sun faɗi gaskiya. To don haka ma duk wanda yake musu barazana da za a yi kidnapping ɗinsu, to wallahi sai dai a yi, amma ba abin da zai hana su ba za su faɗi gaskiya a fannin siyasar jihar Kano ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan baba, ya kamata ka kira inna lillahi, maganin musiba.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illa anta subhanaka
inni kuntu minaz zalimin.
To jama'a, jiya za ku ji muna ta magana akan wani ɗan kidnapping. To jama'a, duniyan nan babu amana a cikinta.
Sam, ba komai a cikinta sai bakin ciki da takaici.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Wato wannan shine abu na farko da ya fara ɗaga mana hankali. Saboda a ce yau an kai matakin da
an kai ta jallan da
wai za a iya buga maka waya, a yi maka barazana, wai za a kidnapping ɗin.
barazana Wai kana taɓa shugabanninmu.
Inna lillahi.
Ɗan kidnapping fa. Wai ya kirawo ka, Wai ya faɗa maka wai ka daina taɓa wane da wane.
Wato yanzu an kai wannan matakin.
Wai a harkar security don uwarka ka cire hannunka. To shi abin sai ya ɗaure mana, ba wai za a sace mun.
Ka san idan ana ce mana wai ba ma kishin To da mutane sun san abin da muke experiencing na asalin waɗanda sa kishin.
Ka gane? Ba wai abin nufi ba. abin nufi, ba wai ba wai za a kashe mu din ne abin tunani ko kuma abin a'a, har ɗan kidnapping ma yana da ya ɗauki siyasa. Ya ɗauki ɓangaranci irin na siyasa.
Inna lillahi.
Alal misali, yana iya kallon wani a matsayin shugabansa. To in har zai iya cewa wani shugabansa ne, to sadaki kenan su ma 'yan kidnapping suna samun gudunmuwa da tallafi kenan daga abin da ya shafi harkar siyasa.
Wato jama'a, let's go straight to the point. Let's go straight to the point. Let's make everything clear. Wato jiya da kuka ga muna ta wannan abun. Wato akwai wata lambar waya da ta kirawo ni kuma ta kirawo ɗan baba.
Ya kamata ba mu sa lambar waya ita ma nan ko?
Eh, za mu sa lambar wayar. Don ku taimaka mana wajen ci gaba da kiran lambar.
Dan mutum da ya sauke sakonsa.
Domin mutum da ya gaya mana saƙon da yake son ya gaya mana, mun buga Mun buga waya ya ki ɗauka, da ƙarshe ma ya kashe wayarsa.
Ya daina ɗaga mana waya, ba za ku gani.
To ku taimaka mana. A saƙon da ya kira mu yake gaya mana cewa dan kutumar ubanku, dan kaza kazanku, zagunan har waɗanda ma ba za mu iya maimaita su a nan ba saboda munin su yayi yawa. Jama'a, da ya gama zagin mu.
Customer you dialed is barred from receiving calls.
To.
To kaji, is bad ma from receiving call.
To ina ga da mu kai aka kira aka lalata layin ko?
Is bad to receiving call.
To, jama'a, da suka gama sassanta ya mana a shari'a. Suka ce wallahi muka sake magana akan issue ɗin tsaron nan,
Wai za su sace mu.
Wala za a ɗauke mu.
To abin da abin da ya sa ma ni na ce mi wannan bidiyon, tunda har yan kidnapping ɗin nan kallon bidiyon mu suke yi.
Za a ɓatar da
To Allah ya tsine uwar babanku idan kuka fasa sace mu, Allah ya tarwatsa ku.
Mun kira, mun kira, sun ki ɗaukar waya.
Tunda ba ku samu damar ɗaukan waya ta nan ba, to za mu biyo muku ta nan.
Ya ki ɗaukar waya. Menene?
Idan kuka fasa, Allah ya tsine muku albarka.
To tunda a media suke ganin saƙonmu, za mu ci gaba da aika musu saƙo a media. Da haka muna gaya muku, muna kira ba kwa ɗauka, dan ubanku, dan uwarku. Muna kiran ku ba kwa ɗauka.
Saboda ku gane wani abu guda ɗaya. Ni abin da ɗauka gaba ɗaya, Saraki, a cikin rayuwar ta duniya, ba a halicci wani mahaluki da mace za ta haife shi da jini da sunan ko shi ɗan kidnapping ko shi bandit da ni a duniya ba zan cika masa baki ba.
Ko waye, muna kiran ka baka ɗaukar waya. Ai gaba da gaba za ka zo ka yi.
Ta. An dai har kana da iya sace To me amfanin kiran wayar?
Da za ka ɗau waya ka kira mu kuma ka kashe waya.
Kawai ka aikata abin da zaka aikata. Kuma already mu mun riga mun yi abin da ya kamata na doka. Mun je mu police station kuma mun ba da wannan namba a yi aiki a kanta, wannan ɓangaren doka kenan.
Ba da rahoto.
Wannan kuma ɓangare na tura sako zuwa ga shi ma'abocin kiran wannan wayar.
Za mu ci
In dai har ka fasa sace mu, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya wulaƙanta ka, ya daidaita ka. To mu a ga mata ra'ada da ka, mu da kullun cikin taro ta muke yi, mu da kullun cikin rayu.
Wallahi dan baba.
Misali yanzu dan iya irga sau nawa aka yi attacking ɗina ne? Iya wanda ya bayyana aka sani, amma ba a san na ɓoye ba. Saboda haka wanda ya fasa ya ci ubansa, ya ci uban babansa, ya ci uban kakansa don uwarsa don uwar ubansa.
Ba fa ɓoye muke ba, A bayyana muke, ba inda ba mu yawo a
Amma shi ba duk wani mutum da yake ƙoƙarin ganin cewa zai zo ya mana abu illegally, Allah ya tsine mu albarka in ya fasa. Ba dan matar da muke shakka ko tsoro.
Kuma nan da misalin ƙarfe 5 na yamma akwai sako. Duk dangane da wannan kadiyar a jira mu.
Akwai sako. Mai zafi. Akwai rahoton nan da muke haɗawa.
Akwai rahoton.
Shi yasa jiya kuka ga muna sarin Buhari, muna dukan ƙasa, muna bugun ƙasa. A jira mu, domin na fuskanci gaba ɗaya abin da ya shafi siyasar nan sai mun ajiye shi a gefe, mun da mun fara tone-tone da sauran abubuwa kawai.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Umar Bana ya yi kaca-kaca da Hadiza Gabon bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Bana. A yau ya fito inda ya yi kaca-kaca da Hadiza Gabon, inda yake tofa albarkacin bakinsa bayan da Hadiza Gabon ta yi wani kuskure da ta ƙi sa hoton Adam A. Zango a cikin talk show ɗinta da take gudanarwa, ko kuma dai in ce bangon talk show ɗin da take gudanarwa, inda aka hango hoton irin su Ali Nuhu Mai Shadda da dai kuma G-Fresh Kano State Material. Amma kuma wasu sai suke ta magana akan cewar ba a ga hoton Adam A. Zango ba. To a yau Umar Bana ya fito domin ya ja musu kunne da kuma masoyan Hadiza Gabon da na Adam A. Zango da suke ta magana akan cewar ba a sa hoton ba, inda ya ce yanzu an kwashe 'ya'ya mata a jihar Kebbi ba a yi magana ba, sannan kuma an shigo jihar Kano an kwashe nan ma 'ya'ya mata, an shiga jihar Niger an kwashe 'ya'ya mata, amma kuma ba wannan ne a gabanmu ba. Kawai magana ake yi wai yanzu akan Hadiza Gabon ta ƙi sa hoton Adam A. Zango, ga abin da ya kamata a yi.
'Yan ta'adda sun addabe mu, talakawa suna cikin tsadar rayuwa, mutane suna mutuwa saboda zunzurutun yunwa. Ku je asibiti, ga halin da ake ciki. A zo a kwashi 'ya'ya mata, a zo a yi kaza, a je gari kaza, a je ƙauye kaza a kashe mutane, a je kaza, ka je Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi, Borno, Yobe, wani ɓangaren su Adamawa, North East ɗin nan da wasu ɓangare a Najeriya, kai har kudin ma ka je, ba a zama lafiya. Amma duk wannan ba irin abubuwan da za mu riƙa kira muna nuna wa ita gwamnatin fushinmu da kuma ɓacin ranmu ba. A'a, kullum kawai ɗan abin da bai taka kara ya karya ba shine a gabanmu za mu fito social media muna ta ihu ta banza da hofi. Me idan Hadiza Gabon dan bata sa hoton Adamu ba a platform, a talk show ɗinta, sai me? Adamun wani abu ne ya rage shi? Ku yanzu ƙaunar Adamun kuke yi? Wallahi idan Adamu Zango ya san abin da yake yi, wannan ihu da kuke a social media wallahi ba zai ɗauke shi a bakin komai ba, kuma wallahi ba abin burgewa ba ce. Ga fim ɗin shi, series ɗinsa da ya yi, Baby, ku yi promoting mana. Yadda kuka shigo media kuka yi caɗin nan a wannan satin, da a ce wannan fim ɗin nashi, series ɗin shi Baby ɗin nan, da shi kuka yi promoting, da Adamu da kun cika mar burinsa. Amma mutum ya ji ya kashe miliyoyi ya yi series film ɗin shi, ba ku mai da hankali a kai ba, dan ba ɗauko hotonsa an sa ba, kuna ta ihu, sai me? A da Allah mu gyara, da Allah ya kamata mu zama wise fa. Haba da Allah, na rantse da Allah abin ma ni in na shigo media na gani wallahi mamaki yake bani wallahi, da kuma takaici da bacin rai. Mu ga halin da muke ciki, ana ta zaluntar mu. Yanzu gashi nan gangar siyasa za a buga, ina muka dosa, wani hali muke ciki, ya za a yi a dakatar da wannan abubuwan da ake a ƙasar nan, ya za a yi talaka ya samu waraka a ƙasar nan? Ku ba shine a gaban ku ba. Malamanmu sun zama 'yan siyasa, manyanmu sun zama 'yan siyasa, kowa kawai a bashi ya ci. Za ga malami ya saka shadda mai tsada ya hau mambari ya zauna yana yin comedy ko kuma yana zaɓen waɗanda zai faɗa gaskiya. Amma duk wannan ba baya cikin tashin hankalinku. Yau an kashe mutum kaza, gobe an harbe wancan, jibi bom ya tashi a waje kaza, gata an je coci an kashe Christians da yawa, citta an je masallaci an saka bom. Duk wannan ba shine a gaban ku ba. Adam A. Zango ba sa hotonsa ba, and so what? I repeat, and so what? Haba da Allah, me haka? Dan ba a sa hoton, wallahi ba ƙaunar Adamu kuke yi ba.
Idan kuna ƙaunar Adamu shine za ku damu akan abin da yake ya concentrating akai. Me haka? Ke kuma Hadiza Gabon, na dawo gare ki. Hadiza Gabon, duk wanda ya baki shawara ki saka wayannan hotuna a studiyon ki, wallahi bai yi hankali ba. Kuma ke ma da kika amince, ai shawara ba komai ne dan an gaya miki zaki ɗauka ba. Me haka? Duk wanda ke Hadiza Gabon, muƙaddara kin saka hoton Adamu Zango, kin saka hoton kowa, duk barin gaya miki, kina da makiya fa. Ba wanda ba shi da makiya fa. Yanzu kin san wajen saka hotunan nan, idan kika sako hoton wasu a gaba gaba, kika sa na wasu a baya baya, nan ma baki adalci ba za a ce. To gashi baki sa hoton Adamu ba, gashi nan an yi ca. Me fa'idar hakan? Me ribar ki? Okay, jawo maganan shine abin da kike buƙata. To ina so ki sani, Hadiza Gabon, wallahi a idanun mutane kina ɗaya daga 'yan matan da a social a Kannywood ake ganin darajar su. Kina ɗaya daga cikin 'yan matan da a Kannywood ake respecting ɗinsu saboda nutsuwarki da kuma sanin ya kamata. To kar ki ɗauko wannan layin. Na gaya miki, ni ba ni da ba ruwana da dalili wai sai na ji wai me yasa baki sa hoton Adamu ba, ko kuma me yasa wane ne, ba wannan ne a gabana ba. Menene yasa ma gaba ɗaya kika ɗauko hotunan kika sa? Na me? Kin ɗauko hotunan wasu ƙolawa ma kin sa a gaba? Me haka? Na rantse da Allah, duk wanda kike ganin yau yanzu yana lokaci ne yasa kika ɗauko hotonsa kika sa, wallahi wata rana ba shi ne ba. Sannan kuma ina so ki sani, duk mutumin da a shi wannan ƙolon, wannan mawaƙin, me yasa ake ganin bai san me yake ba, ba shi da hankali, daƙiƙi ne. Duk wanda kika ga, Hadiza Gabon, ki saurare ni, duk wanda kika ga yana tare da mutane dan ya samu duniya ko ya samu arziki, mutanen da yake tare da su gaba ɗaya aka zo aka waye gari ba sa tare, to wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Ina mai tabbatar miki, wallahi ko ma laifinsa ne ko ba laifin shi ba ne ko ma menene, idan kika ga gaba ɗaya an kwaye mar baya, wanda yake tare da su ba sa tare da shi, to wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Ina so in nuna miki. So saboda haka ina so ki sani, duk wanda ya miki halacci a rayuwa, to ki duba wannan halaccin. Ai ko ni da kika ganni da wannan mawaƙin muna wannan rigingimin, wallahi tallahi da ya taɓa min halacci ko so ɗaya a rayuwa, in na tuna wannan halaccin zan iya mar kara dan ya min abin da ba daidai ba. To na duba na ga ba wani halacci da ya taɓa min in ba tsiya ba. Ya ba zan fito na nuna wa duniya ga irin abin da ya min ba? So saboda haka, Hadiza Gabon, ina mai tabbatar miki da cewa wannan abin da kike yi ko kuma wannan hanyar da kika ɗauko, baƙin jini kike sake danna wa kanki. Wallahi ana ƙaunar ki, amma kin ga akan wannan issue ɗin, abin da kika yi na Adamu, wallahi mutane ba sa tare da ki. To me ribar ki? Menene ribar ki? To ni dai ina mai baki shawara, ki fito ki janye, ki fito ko ƙarya ce ki faɗi dalilanki. Tunda na ga wannan yaron, wannan daƙiƙin ma kike sa shi, ya sunansa, G Fresh, su G Fresh ma kike saka hotunan su. Me haka? A da Allah, dan Allah ki daina irin wannan, ki daina wannan, ba daidai ba ne. Yawwa, ba daidai ba ne wannan.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda ɗan baban Gawuna ya fuskanci barazana daga 'yan bindiga, inda suka kira su a waya suke magana akan cewar fa in dai bai daina shiga harkar Kwankwasiya ba, to yana dab da rasa rayuwarsa. Domin kuwa fa in dai bai daina irin waɗannan abubuwan ba, yana nan yana nan fa za a yi kidnapping ɗinsa. Inda ya fito da shi da wannan babban abokin nasa, wato ɗan sarkin Kilishi, inda yake bayyana cewar fa shi fa yanzu baya tsoron ta mutu ko ta rai, in aka ga dama a yi kidnapping ɗinsa. Sannan kun ga dai yadda Umar Bana ya yi kace-kace da Hadiza Gabon, inda yake magana akan cewar 'yan Najeriya ba ma mu san me ke damun mu ba. Gashi can an yi kidnapping ɗin 'ya'ya mata, amma mun zo muna ta magana akan Hadiza Gabon da kuma wani Adam A. Zango. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,